Wannan tunatarwa ce kai tsaye zuwa ga iyayenmu, wato maza da mata. Lallai idan an tashi yin aure, a riƙa dogon bincike da kuma zuzzurfan bincike. Shin matar tana son namijin, sannan namijin yana son matar? Saɓanin haka ba kowace matsala za ta iya faruwa. Wannan amarya ce dai ake zargin cewa ta caka wannan mijin nata wuƙa ya mutu har lahira. Kuma wannan abin ya faru ne a nan Farawa, jihar Kano. Ala halin dai an tabbatar da cewa fa auren da aka yi musu auren zumunci ne. So amma fa ta ɓangaren mahaifinsa ya tabbatar da cewa fa yaron shi mutumin kirki ne, har yana taimaka musu. Baya ga haka kuma yana da yakinin cewa suna tare da wannan matar da ya aura lafiya ƙalau, ba su da wata matsala kafin a yi auren. Sannan ya ƙara da cewa kawai lokaci guda suka ji labarin cewa, ko kuma suka jiyo cewar ana ihu "Za ta kashe ni, za ta kashe ni." Bayan sun kai kai wurin, daga bisani sai yake gaya musu cewa matarsa ce ta caka masa wuƙa. Bayan ya faɗa musu haka kuma daga bisani ya riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya ji kansa ya masa rahama. Ta wani ɓangaren kuma mace ce kenan wadda take da kamar masaniya tsakanin wannan bawan Allah da kuma matarsa. Ga abin da ta ce.
Ba aure ne na haɗi tsakanin iyayensu, auren zumunci ne a tsakanin su. So ana zaman dai kwana 9 yau da auren, gaba ɗaya kwanan su 9 da aure, sai Allah kuma ya zo ya karɓi ransa ta wannan sanadin. Eh to, ita matar tashi farko, tunda kowa da maganar da yake yi, wasu sun ce ta fara bashi guba ne a cikin lemo ya sha, da ta ga ƙarfin shi ya ƙare sannan ta caka masa wukar. Gaskiya mu a halin yanzu ba mu san inda take ba, tunda hukuma ta shiga ciki, ba za mu ce ga inda take ba har yanzu.
Shawarar da zan ba wa magabatanmu, wato iyayenmu, shine anan a riƙa zuzzurfan bincike tsakanin wannan auren da ake yi na auren zumunci. Domin sau da dama wani saboda biyayya zai amince wa iyayensa cewa zai auri mace. Ita ma macen saboda biyayya za ta ce za ta auri namiji, wanda daga bisani kuma ta cutar da mutum ko kuma shi ya cutar da ita. Domin shi wannan auren zumuncin da ake, matsawar guda biyun nan ba sa son juna yadda ya kamata, to fa za a iya samun matsala kowane lokaci. To da ƙarshe addu'ar da nake, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ita kuma idan ita ta aikata wannan aikin kaso 100%, to a lallai hukuma ta hukunta ta daidai da abin da ta aikata. In kuma iyayensa kun yafe, to falillahi hamdi. Masu kallon mu kuma, me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Allah ya samu dace.